A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga yana yin sallah a cikin mafarki, amma sallah a tsaye kamar yadda ake sallar gawa, bai ɗan kwara ba ya ruku'u ko wani abu makamancin wannan, a tsaye da yake yin sallah. To lallai haƙiƙa ana nuna cewa mai yiwuwa lokacinsa ne ya tafi, mai yiwuwa shi ne za a yi masallar gawa. Ko kuma suka ce a duk wanda ya ga yana yin sallah amma ba ruku'u ba sujada baya ba da zakka ne. Ana nuna wasu abubuwa na farilla ne tauye, sai maimakon zakka sai ya aiki da tafsiri bil akas ko tafsiri bil diddi, sai a ce baya ba da zakka ne shi yasa yayi wannan mafarkin. Duk wanda ya ga yana yin sallah amma sallah nan da yake yana sallah amma yana shan zuma, to lallai wannan ana nuna mai cewa yana zuwa ma wata mata wadda muharramarsa ce kuma yana azumi, ko kuma a'a matar ta halitta a gare shi amma daidai lokacin da ake azumi yake yin wannan abu na watan kusanta iyalinsa. Duk wanda ya ga yana yin tahiya ta sallah a cikin sallarsa, lallai zai samu gushewar ɓacin rai bayan ɓacin rai kuma buƙatunsa za su biya. Duk wanda ya ga yana sallama ya ta fita sallah, to lallai haƙiƙa zai fita daga cikin ɓacin rai kuma al'amuransa da suka yi tsauri zai samu sauƙi a kansu. Duk wanda ya ga yana sallama ta ɓangaren arewa ba ɓangaren kudu ba, lallai al'amuransa za su zamanto yana yawan kokwanto a cikin rayuwarsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai